Ne bai hau kansa ba, saboda wanda duk bai balaga ba ai ba alƙalami a kansa. Rufi alƙalamu ko ala salasin, haka annabi ya ce an ɗauki alƙalami a bisa mutum uku: alal na'im hatta yastaqis, wa ala sabi hatta ya balaga. Akan yaro har sai ya balaga, ba alƙalami akan yaro har sai ya kai ya balaga. In ya balaga to shine akwai alƙalami akan sa, amma in bai balaga ba, ba alƙalami akan sa. Shi yasa su hukunci bai hau kansu ba, bare a kashe su. Da sun balaga ne to hukunci ya hau kansu, suna da hankalin kansu, za su iya bin iyayensu akan kafirci ko kuma su bijire musu su su. Na'am, na'am, mama ce.
Sai na ce, to ta za a yi a gane wanda ya balaga, tun da shi wannan wata gaba ce ta al'aura?
A ba zancen al'aura, in abin ya zo larura can ai, to da ake ganin al'aura da a kashe shi ba. A'a, ma Bashir ke. Na'am. Na'am. Na'am, a ɗan saurara kaɗan. Na'am. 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 Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Ai, tambaya mai ma'ana. A mai faɗi. Da farko, kamar yadda tambaya yake tambaya cewar tambaya ta farko, kamar yadda ya faɗa cewar wato riƙo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko shine farkon tambayar. Ana cewa a riƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana faɗa a soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yawaita yi masa salati ko kuma yabansa ne ko me riko da shi? Ko da ke da farko ka fara cewa kamar wani hadisi ya ingancin sa yake da manzo Allah yake cewa Allah an ci Abdud Dinar, ko yadda hadisin yake, kamar yadda wata ruwaya ta isa Abdud Dinar, ma'abocin ma'ana bawan dinari ya halaka ko ya Allah ya ko ya la'anta, la'anta za ta fita gare shi, ko nisan rahama Allah ta nese ta gare shi. Abin da ake nufi a nan gaskiya wannan ina da hadari babban gaskiya ne, saboda kuma abin da muke ciki, irin rayuwar da ake ciki yanzu, an mai da abin duniya shine komai. Suka ce to malamai, wai waye Abdud Dinar? Abdud Dinar shine wanda in ka bashi sai ya yadda, in baka bashi ba ya fushi, ko kuma ba abin da zai kamar da ka faɗa sai dan kuɗi, kamar da yanzu rayuwar tamu take nema ta zama haka. Ko kuma a'a, idan ka ga an yadda da wani abu naka, to kai kana da abun hannu ko kana da abun duniya, ko kuma mai abun hannu shi dama maganarsa daban take, ko abin da ya faɗa daban ne. Wannan duk Abdul Dinar. To kuma kamar da ka faɗa, babban magana, manzo Allah ba zai faɗa ta tashi ba. Ta isa Abdul Dinar. Abdul Dinar ya halaka ko ya nisa ta gabar rahama Allah, saboda shine kuma abin da yanzu ake ciki babban da ke ci, an mai da kuɗi shine komai. Akwai wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya girmama mai kuɗi dan kuɗinsa, to kashi biyu daga kashi uku na addininsa ya tafi. Ƙwarai kuwa. Man akrama ganiyan liginahu faqad zahaba sulusadi. Wanda duk ya girmama mai abun duniya dan abun duniyansa. Shi yasa yanzu sai kaga to wai waye zai sha ne ma? Saboda masifar da ake ciki. To a ɗan taƙaice kenan wannan kenan. Wancan hadisin ya inganta, manzo Allah ya faɗa, kuma haka abun yake, kuma ba zai faɗa ta tashi ba, kuma ba wasa a maganar annabi. To wancan kuma magana ta biyu ce tafi muhimmanci ma, cewar ya za a yi riko da annabi, kula ana a kama annabi a riko da shi. Shin yabansa ne riko da shi, ko masu yabo, ko a ta yabansa, ko a ta ambatansa, ko salati? Babban riko da manzo Allah koyi da shi.
Babban riko da annabi koyi, dan ba zai yiwu ka ce kayi riko da annabi, ko ba zai yiwu ka ce kai masoyin annabi ba ne kuma kana saba abin da ya zo da shi. Ai ina jin wancan satin ma a cikin Anwar Muhammadiya kamar mun dan yi magana har baitukan da su bayan suke kawa, wasu baituka guda biyu, ko sai ta asil ilaha summa tuzhiru hubbahu inna hadha fil qiyas labadi'u ko badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Wai kana saba wa Allah kuma ka ce kai masoyin Allah ne? Ai wannan a kiyasi ma wannan a wannan babu yiwu ba. Da sanka da Allah gaske ne da ka bi shi, domin masoyi mai bin masoyi. Kaga ka bi mutum, kana son mutum, to ka bi shi, kana bin sa, kana son sa, to zaka bi ko da. Ai ba zai yiwu mutum ya ce kuma bare so ma irin na annabi wanda haɗe yake da girmamawa, ya ce kar ai abu kayi kuma kana cewa kana son sa, ai ya zama ma izgili, ya zama ma izgili. Dole sai an yi biyayya gare shi. Ba a ce salati gare shi ba riko da shi ba ne, babban hanya ce ta riko da shi, amma babban hanya da yafi shine koyi da shi, shine yafi komai. Ai shine amfanin ma ake zama a karanta mutane sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine amfanin ma ake maulidi. Ai suna faɗa ma malamai suka kawo maulidi cewa amfanin ba zo a ji tarihin manzo Allah, a ji kissarsa, a ji rayuwarsa don ai koyi da shi. Wanda duk ya fi ka koyi da annabi ya fi ka san sa, wanda duk ya fi ka san annabi ko ya fi ka imani, domin imani Allah ya nannaɗe shi da soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za ta yi mutum ya ce yana da imani baya son annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine tsananin soyayya ga manzo Allah, koyi da shi. Kuma a nan mazaje suke kerewa mazaje. Zaga a nan wanda ya isa a manyan bayan Allah ko bayan Allah nan su bayan waliyai da ake faɗa, ai ba abin da suke munafati a cikin sa irin koyi da manzo Allah, riko da abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji isa su kansu muke yawan faɗa cewar ba ƙaramin kuskure ba ne za ta kai. Saboda misali idan kana bin wato abu, kana bin abu, kana bin abu, kana bi, inda biyayya da gaske ne kana bi, wallahi har sai ka nashe kai ba kai ba kai ba sifarka sai wanda kake bi da sifar. Wannan kuma haka yake. Shi za ka ji Allah yana faɗan wasu an taɓa su an taɓa shi, annabi yana faɗan wasu an taɓa su an taɓa. Ai tsananin koyi ne da annabi yake kai su kai soyayyar annabi kuma ta cika zo, domin kuma soyayya tana ƙara sa koyin, koyin kuma yana jawo soyayya. Iya zuwa za ka ji suna da awar soyayya maza an ba sa koyi da shi, ƙarya ne. Halin aikin su ya nuna ya ƙaryata harshen, ko kuma suna nuna cewa a su ne masu bin sunnan manzo Allah, ko ba in ka zo mu'amala nan ɗaya in ka zo ba zancen koyi da annabi kamar yadda ka faɗa a hanya ɗin nan ma ka ga abin takaici, mutum kana musulmi, ɗan uwanka musulmi ne, amma kai ka ce ungurmin kafiri ne kai da shi akan ɗan wani abu, ɗan wani ko alfarmaka an taɓa, ko kuma ɗan wani abu da zaka bashi dama kawai, kuma ɗan uwanka musulmi, jijiyar wuya ma ba ta fara tashi sai akan ɗan uwanka musulmi. Ko kuma a mu'amala an yi ta amana, a ba mutum amana, ici amana, yana ji yana kallo, ya san amana ne ya ci, ko ya danna haƙƙin wani, ko ya ƙi faɗi gaskiya a kawai, kuma ya ce shi masoyin annabi ne. Kaga wannan halin sa, aikin sa ya nuna ƙaryar wannan abu, ya nuna ƙarya gaskiya. Dole sai an dage kuma bayan Allah shi sa taran suka yi mutane fintikau, kamar yadda na faɗa, manyan malamai ka dinga jin yadda suke koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba za ma ka iya ba. Dama kuma koyi nan din a nan ake tserewa mazaje, kowa da irin matsayinsa da irin tun daga sahabban manzo Allah. Ai akwai abin da sahabbai duk tsananin koyinsu da manzo Allah ba za su iya koyi da annabi a cikin wannan ba. Kowa zai dai koyi da abin da zai iya ne, sai wanda Allah ya bashi kuma yana yi da shi da yawa. To haka da bayan Allah suka to kuma duk inda za su dora bayan za su dora mabiyansu a kai, daman akan abin da Allah ya yi da abin da manzo Allah ya yi, abin da Allah ya yi da abin da manzo Allah ya yi, musamman koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan koyin kuma shi zai rura musu soyayya annabi a zuciyarsu, kaga abin ba dama, kuma Allah ya sa musu matakai da matsayi. Saboda mutukar za ka yi koyi da annabi, za ka so shi, to za ka kusanta da Allah kusancin da ba wanda zai kusa da Allah ku sai wanda ya biyo wannan hanya. Ba wanda zai kusa da Allah sai wanda ya biyo irin wannan hanya taka, wanda shine zai koyi. Wanda yanzu abin da muke buƙata kenan, koyi da manzo Allah da kuma nuna soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu akan koyi da annabi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maimaita mana irin wannan zama, Allah ba mu damuna mai albarka, Allah ya mana maganin abin da ya dame mu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatu Fatiha. Ya kana ya.